Masu kallon mu da sauraron mu a gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM, assalamu alaikum. Barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ke zo muku a tsare-tsaren karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata. Kamar da kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauran mu kan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a wannan safiyar da ni Umar Faruk Musa zan gabatar da shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, muna tare ne da Aminu Dahiru, ma'aikaci a gidan talabijin da Farin Wata, sai Yushau Aliyu, kwararre akan sha'anin tattalin arziki, da Umar El Faruk Ahmed na gidan rediyon Vision FM da ke Abuja. A jerin abin da za mu duba a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar, hada gargaɗi da kuma jan kunne da hukumar nan ta leƙen asirin ƙasa ta DSS ke ci gaba da yi ma waɗansu 'yan ƙasa da ke neman yi wa tsare-tsaren yaƙi da ta'addanci zagon ƙasa, inda suka yi gargaɗi da nuna damuwarsu akan irin matakai ko bayanan da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake yi dangane da kare ko neman a yi wa 'yan ta'adda rangwame ko kuma yi masu afuwa, domin a fahimta sa ita ce hanya mafi ala da zai iya samar zaman lafiya a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Labarin da muka ɗauko bashi a shirin na Idon Mikiya kashi na farko shine maganar da ta shafi Chief Edwin Clark da Professor Attahiru Jega, waɗanda a lokuta daban-daban suke neman shugaba Muhammadu Buhari ya girka tsare-tsare na gwamnati ta federaliya kamar yadda sassa daban-daban na Najeriya suka nemi a yi. Inda shi Edwin Clark ya mayi zurfi a cikin maganar, shi na nuna cewa lallai abinda IPOB da 'yan ƙungiyar Oduwa masu fafutukar kafa ƙasar Oduduwa suke yi na tada zaune tsaye wasan yara ne akan irin abubuwan da za su biyo baya idan shugaba Muhammadu Buhari bai dawo da tsari na federaliya kamar yadda yake neman a yi ba. Aminu, kana bin diddigin labari da takun saka da aka daɗe ana yi, hasali ma tsakanin hukumar DSS da wasu 'yan ƙasa, musamman su Dr. Ahmed Gumi, dangane da abin da ya shafi ta'addancin da 'yan bindiga suke yi a yankin arewa maso yamma ta Najeriya. Kana ganin da yake yanzu kotu ta ayyana cewar 'yan bindigan nan na arewa maso yammacin Najeriya masu satan mutane domin kuɗin fansa, suna yin fashi da makamai, suna yin fyaɗe, suna ƙwace kayan gona, suna ƙona ƙauyuka da garuruwa na al'umma, zai sanya kowa ya shiga taitayinsa cewa 'yan ta'adda ne yanzu da gwamnati za ta yi musu rudugun da ba a taɓa yi musu a baya ba?
To, za mu iya cewa hakan za ta yi tasiri, kuma da yawa mutane za su yadda, kuma wasu za su yi na'am. Amma akwai wasu wanda na san za su tsaya kan bakansu cewa ba za su yadda da cewa 'yan ta'addan ba ne, bisa wasu hujjojin suke bayarwa wanda ke na san ba lallai ba ne kuma wannan hujjojin ya tasiri a gurin mutane. Na daidai na ga wato shi wato Malam Sha Dr. Ahmad Gumi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka daɗe suna ta faman fafutukar ganin cewa an yi wa su 'yan ta'adda, wato su 'yan bindigan nan tun ma kamar yana sa matsayin ta'addan, a yi musu afuwa. Kuma ya zaga ya je guraren daba-daba daban-daban ta 'yan ta'addan nan, wanda ke ya fara zagayensa tun a jihar Kaduna, ya shiga jihar Katsina, ya shiga jihar Zamfara, ya shiga cikin jihar Niger, kuma ya shiga gurare cikin dazuzzukan nan da yawa, kuma ya samu ganawa da 'yan ta'addan da yawansu. Kuma ko da ya fito din, bisa irin bayanan da yake faɗi, kuma ya nuna musu cewa zai je ya nuna wa gwamnatin tarayya cewa mahimmancin a yi musu afuwa domin a ga cewa an sasanta. Mutane da yawa sun ta nuna mahimmanci idan hakan za ta yi tasiri, ba wai aibu ba ne ba. To amma damuwar shine yanayin yadda aka yi ta ƙoƙarin ganin an sasanta da 'yan ta'addan a baya, da hakan ba ta yi tasiri ba. Duk da cewa su malam ko a lokacin da ya kafa wannan ƙungiyar take wannan wato zagayen, sun nuna cewa wancan irin sulhun da aka yi na baya tamkar sulhu ne na 'yan siyasa, ba wai sulhu ba ne na gaskiya da gaskiya. To amma abin damuwar shine kamar da yake nuna cewa su 'yan bindiga nan ba 'yan ta'adda ba ne, har ina nuna musu cewa ba ta'addanci suke yi ba, wato tamkar al'umma ne su kuma 'yan uwa waɗanda suke kila wasu dalilai ne kamar da suka dinga suka bayyana yasa suka fanɗare, kuma idan aka sasanta din aka yi musu afuwa za su dawo su gyaru.
Abin damuwar a nan, duk mutumin da za a ce zai ɗauki manyan bindigogi ya je ya kashe mutanen da basu je basu gani ba, ba wai jami'an tsaro kawai suke kashewa ba, ka wato suna kisa ne na wato kan mai uwa da wabi, su fita mutanen da suka yi basu ji basu gani je a kwashe su a shiga da su daji har sai an karɓi su maƙudan kuɗaɗe, sannan kuma a je a samu ƙauyuka, garuruwa, a ƙone su, a ƙona amfanin gona, mutane bayan sun wahala. To ya za a ce wannan mutane ba 'yan ta'adda ba ne? To ina ganin dai wannan lokaci da aka kai inda su gwamnati, wato inda ita kanta ko ta ayyana su a matsayin ta'adda bisa hujjojin da aka riga aka bayar, ina ganin ya kamata shi kanshi wato Dr. Gumi yanzu haka ya sadu da kuma ya haƙura da cewa mutanen nan 'yan ta'addan ne, sakamakon irin abubuwan da suke mutane suka har jirgi sun riga sun baro. To me ya rage? To ina ganin idan aka tafi hakan, wannan zai ƙara bada dama waɗanda suke yadda da banganin da su yi, wato malam yake gaya musu wani kina ko a kwanaki akwai lokacin da aka yi magana har wasu ma suke kalubalantar jami'an tsaro, shin me yasa aka ƙyale shi Dr. Gumi bisa irin wannan kalamai da yake yana nuna cewa kamar yana nuna ina tausaya kuma yana tare ma da su yan ta'addan, ba a kama shi ba? Su ma kuma suka ce bes a wato daidai da tsari irin na tsaro, wato akwai hujjoji da yawa wanda ke ba za su kama shi a wannan lokaci ba, amma idan har ya keta layin lokacin da ya kamata a kama shi, babu wanda ya fi ƙarfin doka. To ina gani yanzu ya kamata a ce al'umma su yadda cewa mutanen nan 'yan ta'addan ne, sannan kuma al'umma su ba ita kanta gwamnati haɗin kai da su kansu jami'an tsaro. Duk wani wanda yake gani yana da wata irin goyon baya da zai bayar, ya bayar domin a ga cewa an yaƙi mutanen nan, an yaƙi 'yan ta'addan nan, domin a samu nasara, a samu wato shawo kan wannan kalubalen tsaron.
Yushau, tunda 'yan ta'addan nan suna da makamai, kusan ana gan kamar sun yi ƙarfin mahukunta, sun yi ƙarfin jami'an tsaro, kuma sun yi ta'addanci na galari. Kuma shi Dr. Gumi yana ganin cewa sulhu da su shine mafi ala, saboda faɗan da ya fi ƙarfin ga sai ka maida shi wasa. Shin da yake ya yi nisa da wannan yekuwar tashi, kuma har ma ya gina musu wata makarantar da za a riƙe musu wa'azi da waɗansu bayanai, kana ganin ba wata hanya ce da ya kamata a bashi haɗin kai ba magana sulhu nan da yake ta hankoron yi ta tabbata?
To makaranta da gina musu, Allah ya saka mai da alkhairi, kuma shine ake buƙata a yi ma kowane irin al'umma. To amma kullum akwai inda doka ta fara da kuma inda ta tsaya, akwai kuma abin da ake bukatan doka ta yi. Sannan kuma a matsayinsu na malaman addini masu koya mana addini, akwai abubuwan da sukan yawan gaya mana wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa: lalle Allah mai tsarki ne, ba kuma ya karɓa abin da bai da tsarki. Kuma lalle idan haka ne, to ba wata al'umma da kowane irin cuta aka yi mata da ba a yi ma 'yar uwarta ba, makociyarta. Saboda waɗannan mutane ba su kaɗai ne a Najeriya ba, kuma duk yankunan arewa yanzu kamar yankunan Zamfara da mutum zai tafiya kilomita kaza ya je ya nemo ruwa ko ya noma ko ya je da dabbobi, duka ƙabilu daban-daban ne, ba wanda aka ba a cutar da shi ba. To amma a matsayinsa na malami, abin da nake son shi ya kalla na farko kenan, wato ko a zamanin jahiliya, lokacin da ba Alkur'ani a doron ƙasa, ba al'ummar da ta ce an batta a jahilci, saboda haka za ta amfani da wannan jahilcin ta cutar da wata al'umma, ba wannan a zamanin jahiliya ma kenan, balantana zamanin da akwai ilimi, akwai doka. Kuma ko annabinmu, ai malam, ai kuna gaya mana cewa abin da aka ce masa ya yi karatu. To tunda an ba annabin Allah umarnin ya yi karatu, to ina ganin idan malaman za su mai da hankalinsu wajen wa'azi a madadin fitowa suna magana akan cewa abin da suke yi suna da hujjan yi, wanda duk abin da suke ya shaɓa ma shari'a. Zina dai ko a garinka ne ko a daji ne an hana, haramun ne. Ana musu wa'azin zina? Shin zubar da jini ba da haƙƙin shari'a ba ana musu wa'azi? To ina ganin wa'azin da ya dage malamai su yi ma wanda duk ya fanɗare, ba waɗannan mutane ba, ko ma wane ne. Ai kowa zai iya ɗaukan bindiga, amma abin da ya hana kowa ɗaukan bindiga, na ɗaya sanin Allah, na biyu kuma sanin doka. Saboda a ƙasan nan akwai musulmi, akwai waɗanda ba musulmai ba, akwai waɗanda ma suna bauta ma abin da suka zaɓa ne suke bauta ma, amma ba su bar abin da doka ta shimfiɗa ba saboda a zauna lafiya akwai a mu'amala. Saboda haka ni abin da nake kallo na wannan abin da ya shigo, kar mu mai da al'ummar mu baya, kar kuma mu haɗa al'ummar mu da ta'addanci ta ko'ina. Sannan mu muna kishin malaminmu Sheikh Abubakar Gumi, muna kishin ka. Abin da muke so ka yi, lallai ta'addanci kai wa'azi a kan shi, kai mana wa'azi a menene ta'addanci.
Kafin a yi magana da a yi magana akan mutum ya zauna a ta'addanci, a nemi sulhu da shi, saboda al'ummar da muke zaune a kanta a yau, duniya tana kallon mu. Ta'addancin nan an ayyana shi, muna kishin malaminmu. Saboda haka maganganun da zai ja a yi masa wulakanci ko a yi masa wani abu da zai shafi darajar musulunci, don Allah don Annabi a kiyaye. Sannan kuma a ci gaba da mana wa'azi, a ci gaba da gina makarantu. Ina ganin an samu dama, tunda ya samu dama yana shiga inda waɗannan mutane ake ganin an danne su. Saboda haka ya fara magana da gwamnoni a zo a gina makarantu, da masu kuɗi a zo a gina makarantu, da wanda ba su fitar da zakka a cikinsu su kansu masu dabbobi, to ku rinka fitar da zakka, saboda Allah ya ce in muku fitar da zakka ba zai sauka muku da azaba.
Amma a zahiri maganar sulhu da su shine ina ganin ita hukumar DSS da waɗansu 'yan ƙasa masu kishin yin gaskiya da adalci suke ta nuna damuwarsu akan ci gaba da propaganda da ake ta yi cewa lokaci yayi da a yadda ƙwallon mangwaro a huta da ƙuda domin a samu maslaha. Shin sulhun nan a yanzu kana ganin ba abun yi ba ne da irin waɗannan 'yan ta'adda? Domin wasu na ma kwatantawa cewa waɗannan 'yan ta'addan na arewacin Najeriya, arewa maso yamma, barayi ne, 'yan iska ne fanɗararru waɗanda ba abin da suke yi in ba barna ba na ta'addancin, wato yi wa mata fyaɗe, kashe mata da yara, duk abin da ma musulunci ya hana, duk su abin da suke zuwa suna jaddadawa kenan. Shin akwai hurumi har yanzu cewa a yi wata maslaha da su?
Wato inda an san abin da ake nufi da sulhu da gwamnati, to da ba a yi maganan sulhu da wanda ya shiga haƙƙin wani ba. Abu biyu ne daban. Ka kama talaka ɗan uwanka, jahili ɗan uwanka, ka kashe shi. Ka kama malaminka mahaddacin Alkur'ani, ka azabtar da shi. Saboda haka sulhu ana yin sulhu ne da waɗanda suka ayyana ƙungiya, suka ce gamu a ƙungiyance. Kamar misali an ce 'yan Niger Delta suna da shugaba wanda in yi magana duk za su ji, ana sulhu da su. Ana sulhu da 'yan IPOB, sun ce Kanu ne. Saboda haka ana sulhu da su. To mu waɗannan waɗanda ke yi a can daban, a nan daban, a can daban, a nan daban, ta ina ne suka haɗa ƙungiya? In suna da ƙungiya su fito da ita. In kuma shi babban malami shi Abubakar Gumi ya san ƙungiya, sai ya fito da ita. In ya fito da ita, sannan sai a ji menene za a yi sulhun a kai, sannan wanda ya karya doka na sulhu me ya kamata a yi da shi. Waɗannan su ne abubuwan da ake yi saboda a zauna lafiya. Ana sulhu da ɓarayi da hakimai suna sulhu yasu yasu. To saboda haka irin wannan sulhun ya ɗore ko bai ɗore ba?
Faruk, an yi irin wannan sulhu da gwamnatoci, ko da yake ana cewa na siyasa ne, amma wani zahiri domin 'yan sulhu sun amince, 'yan ta'addan sun amince, amma duk sulhu aka yi da su sukan bijirewa, suna zuwa su yi abu da su haka dama. Na ga Gumi yana kwatanta irin wannan sulhun da waɗanda 'yan Niger Delta suke nema da 'yan IPOB da 'yan Oduduwa, domin na ga 'yan ƙungiyoyin kudancin Najeriya ma masu irin wannan fafutukar ta neman ɓalla Najeriya sun haɗa baki da shi, kamar suna neman cewa duk waɗannan ƙungiyoyin kamata a musu sulhu na bai ɗaya saboda duk matsaloli ne na tsaro a Najeriya. Amma idan ɗan IPOB yana wakiltar ɗan Ibo, ɗan Oduduwa yana wakiltar Yarbawa masu neman su kasa ƙasashen su, shi ɗan ta'adda yana wakiltin ɗan arewa kenan?
To 'yan arewa ne ba za ma su yarda da jin wai ɗan ta'addan da ke kashe mutane, ƙona garurruka da kuma kame mutane don neman kuɗin fansa da bukatu daban-daban daga mutane waɗanda su ma suna kakanikayi abin ma suna neman su sa a bakin su, su sun makale a daji ana kai musu, ya ce yana wakiltar wani ɗan arewa. Babu wanda zai yarda da wannan zance. Ba su ma ɗauko hanyar da za su ce suna wakilci wa ko mutum ɗaya ma a cikin arewa ba. In ma wakilci suke, suna yi wa kansu ne isu isu, ba ma iyalansu ba, tunda wasunsu ba sa cikin wannan tawaga na abubuwan da suke yi.
To amma idan kamar Sheikh Gumi zai nemi a yi musu afuwa yadda 'yan IPOB ake neman a yi musu afuwa, suna wakiltar Ibo, 'yan Oduduwa suna wakiltar Yarbawa, ai za a yi cewa kenan afuwar da ake neman masu don yana wani abu ko suna wani abu da 'yan arewa suke mora ko Fulani ko Hausa suke neman a yi musu kenan ko?
To idan ban jahilci shi sanin shi Shek Gumi ba, a matsayinsa na tsohon soji kuma masanin sha'anin lafiya da kuma addini, ya kamata ma na farko ya faɗi wa 'yan Najeriya Menene su wayannan 'yan bindiga suke yi da ke nuni da cewa suna da buƙata a musu sulhu? Saboda mutane za su je gari su tashi gari, ko su je hanya su tara hanya, waɗanda kusan sauran mutane idan ka lura da yadda su wasu ƙungiyoyin suke nasu hulɗoɗin, kamar na 'yan Oduduwa, za ga sun ce ba su buƙatar Fulani makiyaya a yankin su saboda sun cinye musu kadarorinsu ko kuma sun mamaye musu yankin su. Wannan kenan. 'Yan ɓangaren IPOB su ma haka, suna son a ba su yancin su su zama ƙasar su. Haka su ma 'yan Oduduwa suna son a raba su da Najeriya, su ma su zama 'yan yankin su, saboda kila suna ganin ana raba daidai da bai kamata a yi raba daidai ba. To waɗannan waɗanda suka keɓe kansu suke sace mutane ba su faɗa da kowa illa talaka 'yan uwansu, tunda da wuya ka ji an ce yau sun je gidan gwamna sun saci gwamna, ko sun saci shugaban ƙasa, ko sun saci wani sanata ko wani ɗan majalisa. Sai dai wanda dai tsautsayi ta ritsa da shi akan hanya su sace shi don samu kuɗi. Kuma idan suka saci kuɗin nan, suka kama wato mutum suka karɓi kuɗin nan, me suke da kuɗin nan? Ana zargin sai dai su yi shaye-shaye da shi, su kuma siyo ƙwayoyi su sha. Babu wani abu da suke yi na ma biyan bukatun kansu wadda a yau gobe idan ka tambaye su ina yadda suke da wannan kuɗi za su baka labarin yadda suke da shi. Dan haka babu wata alƙibla da suka ɗauko. In dai akwai alƙibla to shine ma za a yi sasancin. Kamar yadda kai magana, an yi sasanci ɗaya, biyu, uku, an yi a Katsina, an yi a Zamfara, har jihar Sokoto ta so ta yi wannan shiri na sasancin. Duk irin waɗannan abubuwa aka hanga, abubuwan ba su yi tasiri ba, saboda daga kayi da waɗannan sai su ce su sun dakata, sai wa'ancan sun wasu taso ba da su aka yi ba. Don haka za su ci gaba da zafafa harare. Kuma ko da ka ɗauki waɗannan ka ce su yaƙi waɗancan, abubuwan duk ba zai yiwu ba. A gari bakin su daban-daban, amma idan sun koma daji aikin su ɗaya, bakin su ɗaya. Saboda kana sasanci ne wanda baka san gidan shi ba, baka san makwancin shi ba, baka san sana'ar shi ba, baka san ƴaƴan shi ba, baka san jikokin shi ba, kuma ko da ka sani baka san walwalan su ba. To wannan shine yake zama babban abin da yake zama mai ɗaura kai. Ko da za ka yi sasanci da mutum sai ka san me yake yi ma, tunda babu wani abu da suka nuna suke yi, suna yi ne don su samu kuɗi. Wasu su suna zargin an ci amanan su a tsakanin shari'o'i da suka yi daga baya a harkar noma ko kiwo. Wasu suna zargin cewa an ƙwace al'amuran jin daɗin su ta hanyar wato ba su mori gajiyar makarantu ko a harkar lafiya ba. Babu wani wanda zai fito daga wannan dajin ya nemi harkar lafiya ko da a cikin birni ne a hana shi. Babu wanda zai fito daga nesa ya nemi lafiya a cikin daga ƙauye zuwa birni a hana shi. Don haka 'yan siyasa ya rage ma ya zama da cewa abubuwan jin daɗin al'umma su kai gare su komun nisan su, kamar yadda suke zuwa su nemi ƙuri'unsu. Amma wannan magana ta bindiganci ba magana na sulhu ba ne, kamar yadda kakakin soji ya faɗa, ko kuma in ce hafsan sojin ƙasa ya faɗa, wato Faruk Yahaya, ya ce an ba su dama su tuba su aje makamansu. Kaga ba a buƙatar wani a zauna sulhu da mutum, tunda a ta'addanci yake yi, kuma an ce mai ya je ma ya tuba ya zauna ya ci gaba da sha'anin shi na yau da kullum, ya daina ta'addancin, ba za a yaƙe shi ba. Me ya rage? Sai su daina, su ci gaba da hulɗoɗinsu, su ci gaba. In ma za su dawo cikin gari ne su yi mu'amala, su mori ruwan wutar lantarki da ruwan shan da kowa ke mora, su dawo, babu wanda zai hana su.
Aminu, wani abun damuwa shine ɗaruruwan mutane da suka kashe, da dubban da suka talauta, da ƙauyukan da gonakin da suka tada. Anya kana ganin wannan sulhu da Sheikh Gumi yake neman aiko a gafarta musu ko a musu wata matsala zai yi tasiri a idon al'ummar da wannan tsarin zai iya shafa?
A gaskiya babu wani tasiri, kuma ni kaina bana goyon bayan wai a ce wai a sulhun a ƙyale su kawai su ci siddan. Kusan matsalar iri ɗaya ce da idan ka ɗauki misalin abin da ke faruwa a shiyar a arewa maso gabas, abin da ya shafi 'yan Boko Haram ɗin nan. A yanzu haka su 'yan Boko Haram ɗin ba batun wai a sulhu ake da su ba, su da kansu ne suke ajiye makamai suna cewa sun tufa suna shigowa. Wani ke kuma duk da cewa suna hakan, har yanzu bisa sha'ani harkar na tsaro da kuma irin shawarwari da aka riga aka bayar, ba a yadda a bar su kawai su shigo cikin al'umma, wato shikenan sun ajiye makamai sun ci bilis abubuwan da suka yi ba, sun je sun kakkashe wasu. Yanayin da wato zaman su ma da al'umma sai kasance wani abu ne wanda yake ana ganin akwai rina a kaba. Wannan ya ɗaya daga cikin abin da ya kan gwamna wato Babagana Zulum Umaru Zulum a wani lokacin da ya ga cewa 'yan Boko Haram ɗin suna ta famantowa ɗin, suna tufa ɗin da kan suna ajiye makamai ɗin, sai da ya garza ya je gai shugaban ƙasa, sannan kuma ya tattauna aka ba shawarwari, aka nuna mace muhimmancin cewa su zo ɗin a je a ɗan gwada kwakwalwarsu, a je a ɗan bincike su. A yanzu mahallin da ake suna magana cewa ya kamata duk an gama wani a kai su kotu, sannan kotu kuma ta yanke musu shari'a, wato ta yi musu hukunci akan irin abubuwan da suka aikata a baya. To kaga su kansu yan ta'addan nan ya kamata a ba su dama ne, misali idan suna son wato su da kansu su ajiye makamai, wato su da kansu suna son su tufa, idan suka tufan sai gwamnati wani tsari ta da za a je a same su ma a je a gwada kwakwalwarsu, sannan a kai su kotu. Kuma duk da hakan su ma a je a yi musu hukunci daidai da irin laifukan da suka aikata a baya.
El Faruk, anya Ba buƙata a ji matsayi ko rawar da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ke takawa dangane da irin wannan hurutan da su Sheikh Gumi suke yi, da irin bayanai da ma ake gani ga Reverend Father Matthew Kukah, wanda suna bayanan da ake ganin cewa ya saba waɗansu manufofi na gwamnati ko kuma tsare-tsare na tsaro a cikin ƙasa.
Ƙwarai kuwa, kaga harkar siyasa ya damalmala kusan abubuwa da yawa. Wannan yancin da aka bari kamar mutane suna faɗin albarkacin bakinsu, musamman a siyasance, wani zubin haɗa rigima ne, ba ƙaramar ma rigima ba. A kwanakin baya musamman ka ɗauki shi Matthew Kukah, ai ya nuna kamar yankin Najeriya yanki ne wanda ake hana ma gudanar da addini, har Amurka ta sa takunkumi, daga bisani ta zo ta janye domin babu ƙanshin gaskiya akan wannan batu. Shugaba Obasanjo babu abin da ba ruwan shi a cikin gwamnati, baya gwamnatin yana cikinta, saboda zai fito ne duk ya ɓaɓɓata duk al'amura na tafiyar da gwamnati. A don haka su ana zargin su Sheikh Gumi da makalewa a wato inuwar shi Obasanjo wajen kawo dagula da kawo tarnaki ga tafiyan gwamnati da hana ta yin abubuwan da suka kamata a lokacin da suka kamata. Irin waɗannan cece kucen yana ɗauke hankalin gwamnati so da yawa. Kusan ni ina zargin jinkirin da shugaba Buhari ya yi na ayyana ƙungiyar ko kuma 'yan daban da suke satan mutane don neman kuɗin fansa a dabbobinsu daban-daban na yankin arewa maso gabar a matsayin maso yamma a matsayin 'yan ta'adda yana daga cikin irin waɗannan cece kucen da ake samu daga waɗannan shugabanni. Amma Abdulsalam Abubakar a jiya ya yi wani magana da yake da tasiri wajen cewa rikice-rikicen da ke damun yankin Afirka rikice-rikice ne wanda yake buƙatar sulhu. To amma ai ba kowane rikici ne za ka yi sulhu ba, sai rikicin da ka fi ƙarfin mutum sannan za ka ma nema cewa a yi sulhu. Amma rikici ne wanda kusan har yau ana zargin cewa 'yan bindigar nan sun fi ƙarfin jami'ai ne yasa su jami'an suke tsoron kai hari, ko suna ɗauke da makaman da ya fi na jami'ai yasa jami'an ba sa kai hari. To kaga irin waɗannan abubuwa idan aka yi sulhu da gazawar gwamnati, kaga gobe waɗannan da aka yi sulhu da su za su iya komawa gidan jiya su sake kuma nuna fin ƙarfi su ci gaba da zama gwamnati a cikin gwamnati. A don haka dole hukumar DSS ta nuna irin waɗannan shugabannin, ta ja musu kunni, sannan kuma babu wanda ya fi ƙarfin dokan ƙasa, domin dokan ƙasa na gaba da kowa, na gaba da komai.
To ai yan IPOB ko kuma yan Boko Haram da su ISWAP da sauransu, da farko farko ai rigingimu su da gwamnati suke yi da jami'an tsaro na gwamnati. Amma su waɗannan 'yan ta'addan, target ɗinsu, manufofinsu, wanda suka kai ma hari al'umma ne suke kaiwa hari, da talakawa da masu hali da mai lafiya da duk wanda ya faɗo hanyar su, neman kuɗi suke, kuma suna azabtarwar da a tarihin duniya ba a saba samu inda ake wannan azabtarwar kamar da 'yan wannan 'yan ta'adda suke yi ba. Shin idan ma gwamnati ko su Malam Gumi suna tunanin a yi sulhu, kana da al'ummar da suka shiga kunci a sanadiyar bala'in da waɗannan mutane suka haddasa musu, ba neman suke a rama musu, a saka musu, a halaka su, ba wai a musu sulhu ba?
Kwarai, al'ummar da suka tsinci kansu, wasu sun rasa dukiyoyinsu, wasu sun rasa rayukan yan uwansu, wasu an maida su zaurawa mata, wasu an maida mazaje marasa mata, wasu 'ya'ya an maida su marayu, bayan hana su karatu, bayan hana kasuwanci, bayan hana sana'o'i, bayan hana noma da kiwon da ake yi a yankunan da duk waɗannan matsaloli ke faruwa. Kuma yau a ce ana buƙatan a yi sulhu, da yawan mutane ba za su yarda da wannan sulhun ba. Abin da yasa wasu suke haƙura a yi sulhun saboda a ja layi ne na kada hare-haren su ci gaba da yi, domin ɗayan biyu ne: idan aka ce a'a, ba za a yi sulhu ba, bari a yi ramuwa, ƙarshen ta a samu farraƙewa. Idan ɓangarori biyu da suke zamantakewa aka samu farraka, to garin a shawo kan matsaloli sai matsaloli su ta karuwa su yawaita, ya zama na gwamnati ta kasa samun ma gudanar da ayyukan da 'yan ƙasa za su mora, sai batun kwantar da tarzoma. Haka za a yi ta shekarun rayuwar siyasa, kuma ƙarshen ta mulkin na demokaradiyya da ake nema a mora zai zama na gara ma mulkin soji ya dawo amma ban demokaradiyya.
Aminu, mu shiga maganar nan ta Edwin Clark mai neman a kakkasa Najeriya bisa ga tsari na federaliya. Yana nuna cewa jam'iyyar APC ta shugaba Buhari yana cikin tsare-tsarenta da ta fitar ta ce za ta yi idan aka zaɓe ta, amma kawo yanzu hakan bai yi ba. Na ga yana auna wannan abun kamar yana ma ƙoƙarin shi barazana cewa fitintunun da IPOB da ƙungiyar ta Oduduwa suke yi a yankunansu zai zama wasan yara idan shugaba Buhari bai zo ya gaggauta yin wani taro domin a fito da tsarin da za a yi irin wannan federaliya ba. Ya ka ɗauki wannan bayanan nashi?
Eto, kaga irin wannan magana ta fito daga bakin Edwin Clark, za mu iya cewa kamar ba sabon abu ba ne, kuma ba wai wani abu ba ne na daban.
Sai dai na daidai mun riga mun san cewa batun abin da ya shafi koma ga tsarin na federaliya din, kamar yadda ya faɗa, ba wai sabon abu ne wanda yake a tuntuni, wato abu ne wanda yake da kanta jam'iyyar APC din misali ta kafa kwamiti ƙarƙashin gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Rufai, kuma su suka fito da wannan kwamitin suka nuna cewa yana ɗaya daga cikin manufa na ita kanta jam'iyyar APC din, musamman idan ta kai ga karagar mulki, tsarin da za a koma kenan. Na ɗaya misali, idan ya bullo da abin tsarin na kamar ya tunasar da ita jam'iyyar ne ko kuma ita gwamnatin, ko kuma ya ba su shawara akan su koma wannan tsarin da suka yi wa 'yan Najeriya alƙawari, wannan ba 'yan Najeriya ba su kallace shi da cewa an yi wasu kakkawasan kalamai ba. To amma matsalar, maimakon ya bullo ta wannan tsarin ya ba da shawara ko kuma ya jawo hankali akan abin da aka kasa yi, sai ya bullo da abin da ya ta tamkar wata barazana, wanda ke kuma wannan barazanar abu ne wanda yake ya zo daga kausan kalamai da ya fita da shi, musamman ganin cewa matsayin da dattijo dan shekara 95, sannan kuma mai faɗa a ji a wannan yankin nasa da ya fito, yankin da ya bullo, kuma wanda yake ana ganin sa a matsayin dattijo ne ma a ƙasa, bai kamata a ce shi ne faɗa wannan magana ba. Na ɗaya, kusan za mu iya cewa yayi magana ne kusan daidai da kusan irin ta kamanceceniya da irin maganar da Asari Dokubo yi tun kama ai zaɓen 2015, da ya fito nuna cewa idan ma ba a zaɓi wato Goodluck Jonathan wannan karan ba, Najeriya ba taɓa samun zaman lafiya ba. To kaga shi ma a yanzu haka a matsayin da ya fito rinka cewa idan ba a yi wannan tsarin ba, wato abubuwan da yan IPOB da kuma yan Oduduwa suke yi tamkar wasa ne. To wani al'amari ne wanda yake ya kamata ta kanta gwamnati wato ta jamar wato jawo hankalinsa, ko kuma gwamnati ta jamar wato ta nuna mar cewa kuskuren da yi, domin gudun kada ya nemi ya kawo wani abu da zai nemi ya kawo hargitsi a ƙasa ko kuma ya kawo saɓani a wani zaman lafiya, musamman lokacin da ake tunkarar zaɓe na 2023, wani ke kowa so yake ga cewa shin yaya za a tunkari wannan zaɓe, kuma sannan yaya za a yi zaɓe a samu nasarar dai da za a samu juye wato a samu wato ita kanta wannan gwamnatin a ce ta kammala ko dai ta ci gaba, kuma a samu wata gwamnatin ta riga ta shigo.
Amma Yusha'u, magana federaliya na har da Profesa Jega yana ganin cewa a matsayin na tsohon shugaban hukumar wato INEC kuma malami na jami'a wanda ya kwaru akan yin shari kan abubuwan da ƙasa ke ciki, ya nuna cewa kamar majalisar ƙasa da gwamnatin tarayya ba da gaske suke ba cewa za su yi wannan tsarin na federaliya a cikin ƙasa, wanda kamar ya ƙara bai su Edwin Clark da bayani ko ƙarfin gwiwa cewa akwai kusan kowane ɓangare na Najeriya shi na neman a yi wannan tsarin in ban da shi shugaba Muhammadu Buhari. Akwai hujja zargi haka?
Babu kwata-kwata, saboda na farko dai shi Edwin Clark wanda ya ga Najeriya, ya ga jiya, ya ga yau, ya ga tsarin da aka fara a Najeriya, ya san kuma yadda aka yi wasu daga cikin 'yan Najeriya suka tafi Amurka suka karɓo tsari irin na Amurka, wanda Amurka take ta ƙoƙari a wancan lokaci tana faɗa da Rasha, take ta ƙoƙarin ta yaɗa manufofinta. To wannan demokradiyyar gaba ɗayan shi shine 'yan Boko Haram wani lokaci suka faɗa da shi na matsayin Najeriya ma, ko kuma irin 'yan Shi'a wanda suke faɗa akan Najeriya. Saboda haka idan Edwin Clark ya fito ya zargi shugaba Buhari, a'a, shugaba Buhari bai samu yanayin da zai yi wannan al'amura na siyasa ba. Idan ka kalli tarihin yadda ƙasar take, ana fafutuka ne ƙasar za ta durƙushe ta wayan tattalin arziki, coronavirus, duka abubuwan da kan sa ƙasa ta damalmale da ta'addanci.
Da ta'addanci.
To ta ina za a kawo maganan rarrabewa? Rarrabe wannan lalle akwai ƙoƙarin da shi a shugaba Buhari zai iya yi. Na farko shine tun da har Edwin Clark ya iya faɗan wannan magana, to ai su ne manyan ƙasar nan, irin su Tanko Yakasai da sauran manya-manyan dattijai. Shugaba Buhari ya kira su dukansu manyan ƙasan, ba 'yan siyasa ba, waɗanda suke jin su ne manyan ƙasan da su Attahiru Jega, ya tara su su faɗa mishi yadda suke so ya yi. Idan suka faɗa mishi, to suna da hujjar in bai yi ba su zarge shi.
To amma El Faruk, su a matsayinsu na 'yan ƙasa suna iya karkata akalar ƙasar tun ga majalisa wadda ita ce ke da hakkin yin dokoki da aiwatar da tsare-tsare ko fito da abin da gwamnati ya kamata ta yi.
To idan ka lura, duk abubuwan da su waɗannan mutane ke ta cece kuce akan shi shugaba Buhari ba su ma tafi ta hanyar da ya kamata a ce sun tafi ba, domin majalisa ke da wakilcin mutum miliyan 200 na Najeriya, kuma kowanne daga ɓangaren shi yana da irin damuwar da yake so a isan masa sako, wadda majalisa za ta iya zama ta yi tsari.
Kamar yadda a kwanan nan ai mun ga majalisa ta mai dokokin zaɓe gyara ta kai wa shugaba Buhari. To kaga irin waɗannan abubuwa ne bai kamata ma misali mu ɗauki irin waɗannan ƙungiyoyin na tada jijiyoyin wuya, mu ɗauki ita kanta IPOB da take wannan tada jijiyoyin wuya, suna da wakilai a majalisar dattawa, suna da wakilai a majalisar wakilai. Me yasa duk waɗannan bayanan su ba su turo wakilansu cewa suna da buƙatan su sun gaji da zama a matsayinsu na 'yan Najeriya? Abu na biyu da ake yi, ana taron jin ra'ayoyin al'umma. Al'umma Ibo, a to bari mu ji ra'ayoyinku, suwa suke sha'awan arabu, suwa suke sha'awan a zauna, ko kuma 'yan Najeriya misali. Idan ra'ayi ya karkata, kaga an hutar da su kenan, a nuna musu cewa ba kuma samu kaso biyun uku ba, don haka kaso ɗayan da kuke da shi ko rabin kaso bai kai ga kuma fara ta da waɗannan maganganu ba. Haka sauran ƙungiyoyi. Amma za ana ta cewa shugaba Buhari, shugaba Buhari yayi. In ba a bi hanyoyin da suka dace ba, ba za a taɓa samun yadda aka dace ba. Dan jam'iyyar APC ta yi alkawarin za ta aikata wannan manufa ko za ta aiwatar da shi. Ita jam'iyyar siyasa tana da wani abu guda wadda take yi, tana yin duk mai yiwuwa a yayin da take neman zaɓe, kuma kowace jam'iyya haka za a yi. Har zaɓen da ake sa rai na 2023, ko da APC ne kuma ko da PDP ne, aka ba su dama za su zo da manufofi da tsare-tsare waɗanda za su ba da sha'awa. Amma idan aka ba su dama su ayyana, baya ayyanuwa, baya aiwatuwa, baya gyaruwa, ballantana ma a kafa shi ya zama doka.
To na ga kamar shi Professor Attahiru Jega shi ma yana da wannan ra'ayi cewa kamar gwamnatin tarayya da majalisa ba da gaske suke yi cewa su za su iya aiwatar da ko za su wannan tsari na federaliya ba. To kuma ai akwai biri ya kama da mutum, domin inda gwamnatin tarayya ko majalisa kuma APC suna sha'awar a yi, da an ga sun turo kuduri na dokar ƙasa domin a amince a yi wannan tsari. In ma shi Edwin Clark yana so a bi ta bayan fage ne a yi, shi Professor Jega yana so a je ta gaba a yi abin bisa ga tsari na ƙasa. Me yasa kake ganin gwamnatin tarayya da 'yan majalisa su ba su wannan kudurin wannan dokar domin a yi tsari na federaliya ɗin nan?
To dukansu dai wakilan mutane ne na ƙasa Najeriya, tunda su waɗanda suka wakilce su ba su tada jijiyoyin wuya sun gwada musu ga abin da suka zaɓe su don su yi wakilci a kai ba, don ba su yi ba, babu laifin da za a kama su da shi akan cewa ba su ayyana ko ɗabbaka manufofin al'ummar ƙasa Najeriya ba. Yana da kyau 'yan Najeriya su gano cewa suna da 'yanci a kowane irin ɓangare, su taso daga inda suke su zo har wajen wakilansu, gungunsu ko kaɗan ko da yawa, su gwada cewa ra'ayinsu ne a yi wa dokokin ƙasar nan kwaskwarima, ra'ayinsu ne a yi raba daidai wa ko'ina, ba wai a ba wancan kaso da ya fi wannan ba. Ra'ayinsu ne su ce a'a, waɗancan da su ce sun gaji, mu ma mun gaji da su, a ba su dama su tafi. Waɗanda suke son a yi kaza a yi kazan nan. To kusan kowa ya yi zaune ne ana sa rai waɗannan wakilai da aka zaɓe su a majalisar wakilai 360, a majalisar da ta 109, su yi wani abu da zai iya sauya ƙasa. Ba zai taɓa yiwuwa ba idan 'yan ƙasa ba su taru sun zo a rukuni guda ba, sun zo da ra'ayi guda domin samar da manufa wadda za ta inganta al'umma. Ya rage wasu Attahiru Jega su wayar da kan 'yan ƙasa akan tasirin wannan manufa da tsare-tsarensa, domin idan suka ci gaba da bugu ko kira ga shugaba Buhari, ba na tunanin al'amuran nan za su canza. Tunda ana jin maganar su, an san manufofinsu, suna da dama su yi taro na jin ra'ayoyin al'umma kuma su faɗa musu tasirin yin tsarin federaliya, domin shine tsari mafi sassaucin cin kuɗi. Wannan tsari da aka ɗauko na wato tsarin siyasar Amurka, har yanzu Najeriya tana tangal-tangal a tsarin tattalin arziki, kuma shi ke lashe duk kuɗaɗen da ake tanada. Domin idan ka duba kasafin kuɗi, za ka ga kashi biyun cikin kasafin kuɗi a tsarin ma'aikatan gwamnati da tsarin su 'yan majalisa da tsarin shugaban ƙasa, duk a wannan tsarin suke tafiya. Idan ka ɗauki kaso ɗayan, shine ake wa 'yan ƙasa aiki, wadda kuma suke da adadi mafi yawa, kuma suke raunata, kuma suke wahala, kuma in ba a canza ba, ba za a taɓa samun canjin ba.
To iyakacin abin da za mu iya kawo kenan a shirin Idon Mikiya kashi na biyu da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farinwata da kuma gidajen rediyon Vision FM. A madadin Umar El Faruk Ahmed da ya bayani na ƙarshe, da Yushau Aliyu da kuma Aminu Dahiru, Umar Faruk Musa ne ke cewa barka da safiya. Muna nan a yanar gizo kamar aka saba, www.farinwatatv.ng, ko idan aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin da wasu irin baya da muka gabatar maku. Mu huta lafiya.